Abinda kullum nakan ji daɗi shine alaƙa da 'yan uwantaka na addini.
Allahu akbar.
Kowa da irin abin da Allah ya zaɓe shi da shi. Wani a cikin al'umma, abin da Allah ya zaɓe shi ya ba mu al'umma gudumawa shine shi likita ne. Wani kuma injiniya ne akan ɓangare kaza. Wani kuma zai ba mu al'ummarsa gudumawa ne, manomi ne, wani kuma kaza. Duk wanda Allah ya ɗora shi akan hanyar almajiranci, to Allah ya ɗora shi akan hanya mafi girma.
Allahu akbar.
Domin shi ba likitan gangan jiki ba ne, likita ne na rayuwar duniya da lahira.
Gaba ɗaya.
Kasuwancinka zai nuna maka yaya za ka yadda ba za ka taɓe ba, yadda kuma za ka amfana duniya da lahira.
Haka ne.
Idan zamantakewa ne, idan maƙwabtaka ne, idan mu'amala da abin hawa ne, sannan kuma ya kuma yi amfani a lahira.
Allah.
Saboda ka duk lokacin da na ga ɗalibi ko wani ɗan uwa da yake tafiya akan harka ta almajiranci, na kan yi farin ciki.
Allahu akbar.
Domin abu ne da Allah kan zaɓi wadda yake so da wannan Yi amfani da shi.
Ya amfani da shi.
Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din.
Din.
Saboda haka abu na farko shine mu ƙara godiya ma Allah. Wannan turba ta almajiranci yana daga cikin mafi alkhairin abin da Allah zai ɗora mutum a kai. Duk wanda Allah ya ɗora shi akan hanyar almajiranci, ya mishi kyakkyawan zaɓi duniya da lahira. In kaga ya taɓe, sai dai in yayi butulci ma Allah.
To kamar ta wani hanya, malam, mutum zai biya gode ma Allah kan wannan?
Godiya ma Allah akan harkan ɗalibta shine aiki da abin da mutum yake karantawa. Wani abu da ka karanta, wani abu za a karantas da kai, wani abu za ka ji. Ya zama duk wani abu da ya tabbata wannan saƙo ne na Allah, aike ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to aiki da shi shine godiya ma Allah. Butulci ma Allah shine ka karanta, ka gani ko ka ji, ka ƙi aiki da shi. So amma duk wanda Allah ya mishi wannan ni'iman, ya mishi babbar ni'ima. Saboda haka godiya ma Allah shine abin da muke karantawa da abin da malamanmu suke karantas da mu da abin da muke ji daga bakin su, mu ɗauka mu yi aiki da shi.
Insha Allah.